الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 19 ga watan 7 shekara ta 2013. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratun Namli, haka ne? Na'am, alarama sai Allah madaukin sarki ya ce me?
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Kamin nan akwai wani labari da na karanta a cikin wata jarida. Labarin ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Wato kuma muna fata wato sauran jihohi su yi koyi. Jiya nake karantawa a wata jarida, wato abin da zai ƙarfafa muku gwiwa akan program na tallafawa marayu da muke yi. Mai girma gwamnan jihar Borno ya yi buɗe baki, shan ruwa kenan ko, da marayu guda 50, wayanda dukansu marayu ne wanda rikici na Borno ya zama sanadiyar mutuwar mahaifansu. Yasa aka samo masa marayu guda 50, gwamna ya sha ruwa ya buɗe baki tare da su. Bayan wannan ya ce wayannan marayu guda 50 ya ɗauki nauyin wato makarantarsu tun daga mataki na firamare har zuwa mataki na digiri da za su yi, su wayannan marayu guda 50. Bayan wannan ya sa aka tallafa musu da kayan abinci da suturu da kuɗaɗe masu yawa. Wannan abu da ya yi abu ne mai kyau. Maraya taimaka mashi yana iya sa Allah ya kawo albarka da zaman lafiya a wuri. Kuma gwamnatoci su rinka yin irin wannan, su rinka shigowa cikin harkokin yadda za a tallafa wa marayu. Duk mai tallafa wa maraya a matsayinsa na shi kaɗai, to in Allah yadda zai gama lafiya.
Kuma 'ya'yansa ba za su wulakanta ba ko da bayan rayuwarsa. Ƙaramar hukuma in tana tallafawa marayu, sai kaga Allah ya saukar da albarka a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana da shi da mai lura da maraya tare za su zauna a gidan aljanna, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi mai lura da maraya da tallafawa maraya ba ma wai magana zai shiga aljanna ba ne, a aljannan ma za a aje shi ne a GRA tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan gidan da ake da maraya ana kyautata masa, Allah ba zai daina saukar da albarka a gidan ba. To haka duk jihar da ake tallafawa marayu, ake lura da su, ana musu gata, Allah zai kaɗe bala'i daga wannan jiha, Allah zai saukar da rahama da albarka a wannan jiha. Muna addu'a tallafi da ake yi wa marayu a cikin wannan jiha ta Adamawa, Allah ya sa ya zama sanadiyar dawwamar zaman lafiya a cikin wannan jiha. Allah ya sa ya zama sanadiyar bulbulowa albarka da yawaita arziki a cikin wannan jiha. Ko kuma da kuke tallafawa marayu, Allah ya saka muku da alkhairi. Wancan gwamna na Borno da ya yi wannan tallafi ga waɗannan marayu da ɗaukan nauyinsu, muna addu'a Allah ya ba shi ikon ƙara faɗaɗawa. Saura kuma Allah maɗaukin sarki ya ba su iko wato na ci gaba da irin waɗannan ayyuka. So kwamitin marayu da suka ƙara zuwa mana da program na ɗaukan nauyin marayu a makaranta, muna addu'a wannan program da suka zo da shi Allah ya ba da nasara. Allah ya kai mu lokacin da duk marayan da ke Najeriya za mu iya ɗaukar nauyin iliminsa gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da wannan nake kira ku ci gaba da tallafawa marayu, ku ci gaba da ba da gudunmuwa ga wannan kwamiti na marayu, mu ga abin da Allah zai ba mu daman yi daga nan zuwa ƙarshen wannan wata. In Allah ya yarda, wannan kira za mu ci gaba da yin shi a cikin wannan wata har zuwa sanda Allah maɗaukin sarki zai nuna mana ƙarshen wannan wata. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ko kuma da kuke ta ba da tallafi domin ganin an inganta wa'annan marayu, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah maɗaukin sarki yana ba mu labarin abin da ke faruwa tsakanin Bilkis da Annabi Suleiman. Jiya mun ji Bilkis ta tattaro cabinet ɗinta, ta kamo hanya, ta baro Yaman zuwa ina? Zuwa Sham. Za ta zo wajen Annabi Suleiman alaihi salam. Mun ce Annabi Suleiman ya sa aljanu 'yan leƙen asiri akan hanya, suna ba shi labarin Bilkisu ta iso ina ko ta kawo daidai wani wuri. To sai daidai lokacin da Bilkisu ta kusa ta iso garin Annabi Suleiman, sai Annabi Suleiman yake magana da tawagarsa, sai yake ce da su: "Ayyukum ya'tini bi arshiha, wane ne a cikinku zai ɗauko min gadon nan na Bilkis wanda ake ba da labarin shi, ake ba da tarihin shi? Waye a cikinku zai ɗauko wannan gado tun daga Yaman ya kawo shi zuwa Sham, qabla an ya'tini muslimin, qabla an ya'tuni muslimin, kamin wato Bilkis da jama'ata su iso mun suna musulmai?" Wato wani challenge ne Annabi Suleiman ya faɗa wa jama'arsa, mutane da aljanu. Menene dalilin da ya sa Annabi Suleiman ya ce yana so a ɗauko wannan gado a kawo shi? Maluma sun yi magana da dama. Magana ta farko suka ce dama ya ce wa Alhuda-huda: "Sananzuru a sadaqta am kunta minal kadhibin." Alhuda-huda ya ba da labarin Bilkis, labarin gashi yanzu an bincika an samu tabbas haka ne. To a cikin labarin sai ya ce walaha arshun azim, tana da wani irin gado na sarauta mai girma. To yanzu Annabi Suleiman yana so wannan ɓangare na magana Alhuda-huda shi ma a bincika a tabbatar da ya yake. Shine dalilin da yasa ya ce: "Ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin." Ina fata an gane wannan. Magana ta biyu, malamai suka ce daga cikin dalilin da yasa ya ce a ɗauko al'arshin Bilkis a kawo mashi, saboda yana so ya jarraba kaifin ƙwaƙwalwarta. In ta zo ya ga za ta iya gane gadon ko ba za ta iya gane gadon ba, ya sa a ɗan yi partition ɗin shi, a ɗan masa wasu canje-canje domin ya gwada ta, ya gwada kaifin basirarta. Malamai suka ce wannan shine dalilin da yasa ya ce a ɗauko wannan gado na Bilqis, a ɗauko shi a kawo mashi. Abu na uku, malamai suka ce yana so ya proving mata cewa shi annabin Allah ne, ya nuna mata mu'ujiza. Don in ba mu'ujiza ba, ba yadda za a yi ga ta ta zo dab da bakin gari, kamin ta ƙara shigowa gari a ɗauko gado tun daga can Saba a cikin ƙasar Yaman a kawo shi har kudancin ƙasar Sham zuwa fadarwa Annabi Suleiman alaihi salam. Wannan zai nuna mata cewa ba sarki mai mulki kaɗai take huɗa da shi ba, annabin Allah ne. Wannan mu'jiza ce yake so ya nuna mata. Ina fata an gane wannan. Sannan me yasa bai jira sai ta iso kamin ya sa ɗauko gadon ba? Malamai suka ce saboda Allah ya sanar da shi cewa in ta zo za ta musulunta, shi yasa shi ma ya ce qabla an ya atuni muslimin. To idan ya bari har sai ta zo ta musulunta, to bai da hurumi ya sa a ɗauko gadonta ba tare da izininta ba, domin daga sannan ya karɓi kalmar shahada, da jininka da dukiyarka da mutuncinka ya samu kariya, ya samu security. Babu dama ya sa a ɗauko sai idan ta amince. Amma yanzu bata riga ta karɓi kalmar shahada ba, yana iya sa a ɗauko ko da ba da izininta ba. Wannan ne dalilin da ya sa Annabi Suleiman ya ainihin wato ke tambayar wato manya-manyan cabinet ɗinsa cewa waye a cikinku zai ɗauko mana wannan gado na Bilkis kamin su zo min wato suna musulmai. To me ya faru a wannan lokaci, alarama?
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Annabi Suleiman yana faɗin wannan magana, ƙala ifiritun min aljinni, sai wani ifiritu daga cikin aljanu sai ya magana. Wanda ake cewa ifirit a cikin aljannu shine masu tsaurin kai cikin aljanu. Wato aljanun su karan kansu ba wai duka hankalinsu daidai ba ne. A cikinsu akwai masu ɗan dama-dama, akwai masu taurin kan tsiya. To in an samu aljani wanda bai jin magana, mai taurin kai, ɗan bala'i, ɗan ɗauki ba daɗi, to shi ake cewa ifiritu. To sai wani ifiritu daga cikin aljanu sai ya ce wa Annabi Suleiman, ana atika bihi, ne zan zo maka da wannan gado na ita Bilqis, qabla an taquma min maqamika, kamin a gama morning session a fada, zama na safiya da ake yi a fada, kamin a yi wannan zama na safiya, wato zan ɗauko wannan gado a kawo maka shi. To sai yake ce masa wa inni alaihi, lalle ni a bisa kawo wannan gado in ɗauko shi in zo da shi, laƙawiyun amin, mai ƙarfi ne, zan iya ɗauko wannan gado na wato Bilkis in kawo shi, zan iya kawo shi. Sannan amin, ni amintacce ne, ba zan taɓa komi a jikin gadon ba, saboda gado ne mai tsada. Malamai sun ce an yi gadon ne da zinari da azurfa da lu'u-lu'u da zabar jadi, da shi aka haɗa aka yi wa gadon kwalliya, wanda duk inda ka ɗan ɓantara a jikin gadon ka ɓantari dukiya mai yawa. Ya ce to ni amintacce ne, ba zan taɓa ba, yadda gadon nan yake haka zan ɗauko shi in kawo shi. Wa yake faɗin wannan magana? Wato wani ifiritu ne yake faɗin wannan magana a cikin fada Annabi Suleiman. Da yake fada Annabi Suleiman akwai mutane, sannan akwai aljanu a ciki. To daga nan me ya faru, alarama?
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني. قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Qala allazi indahu ilmun min alkitabi, wannan wanda a wajensa akwai ilimi wato na littafi, sai ce ana atika bihi, ne zan zo maka da shi qabla an yartadda ilayka darfuk, kamin ganin ka ya dawo zuwa gare ka, kamin ka kifta zan taho da wannan gado. Wane ne allazi indahu ilmun min alkitab?
Malamai sun yi maganganu da dama, amma magana wacce tafi kowace rinjaye shine shi Annabi Suleiman alaihi salam, lokacin da wato Ifiritu ya barazana cewa zai iya kawo gadan kamin a tashi daga zaman safiya da ake yi a fada, sai shi Annabi Suleiman, domin shi ne wanda yake da ilimin littafin Allah a daidai wannan lokaci, saboda shi ne annabin Allah a cikin al'ummar, sannan mu'ujiza ce yake so ya nuna wa al'ummarsa. Dama akwai bambanci tsakanin mu'ujiza da karama. Ita mu'ujiza ana iya yin takara da ita, ana iya cewa bari in nuna muku mu'ujiza, ana iya yin attahaddi da ita. Amma ita karama ba a yin takara da ita. Idan mutum ya ce ku zo ku taru zan nuna muku karama, to kada ku raba ɗaya biyu, ɗan damfara ne, ba karama zai nuna muku ba, matsafi ne. Ita karama ba a cewa ku zo in nuna muku ita. Hasali ita karama yayin da take bayyana a wajen mai ita, shi ma bai san za ta bayyana ba sai dai ya ga ta bayyana. Kamar hadisin Sayyidina Abubakar radiyallahu an, yayi baki a gida, aka kawo baki abinci, baki suka ci abinci, suka ci abinci, abinci baya raguwa. Aka nuna wa Sayyidina Abubakar, abin ya bashi mamaki. Ya ɗauki abincin aka kai shi wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taron jama'a suka ci abincin har suka gaji suka ƙoshi, abincin bai ragu ba sai karuwa yake yi. Kun ga wannan karama ce Allah ya bayyanar gawa ga Sayyidina Abubakar radiyallahu an, karama ce. Kamar yaƙin Badar da aka yi, mutum 300 suka rinjaye mutum 1000, karama ce Allah ya nuna wa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar Ummu Aiman, sanda ta yi hijira daga Makka zuwa Madina cikin daji ga wahala kuma tana azumi, lokacin shan ruwa yayi, ƙishin ruwa kamar zai halakar da ita, ba ruwan da za ta sha. Kawai sai ta ji wata ƙwarya, wani ƙoƙo, wata guga tana taɓa kanta daga sama. Da ta ɗaga kai sai ta ga guga ce aka zuro mata daga sararin samaniya. Ta kama wannan guga ta kwankwaɗi ruwa ta ƙoshi. Tun daga wannan ranar Ummu Aiman bata ƙara jin ƙishin ruwa ba har ta bar duniya. Wannan shi ma menene? Karama ce Allah maɗaukin sarki ya bayyanar wato a gare ta. Wato Allah ya bayyanar da karamomi ga bayin Allah da yawa, sai dai ba su ne suke cewa bari in muku karama ba, su ma sukan ga wato karamar Allah ya bayyanar da ita ne. Amma ita mu'ujiza annabawa Allah yake bayyanarwa, shi yasa annabi zai iya cewa bari in nuna muku mu'ujiza. Annabi Suleiman ya yi musu attahaddi, cikin kuwa zai iya ɗauko wannan gadon ya kawo. Ifiritu daga aljanu ya ce zai iya ɗaukowa kamin a tashi daga zaman safe a fada. Sai Annabi Suleiman ya kalli shi Ifiritu da ya magana, ya ce ana atika bihi, to ni kuma zan zo maka da wannan gado wato kamin ƙiftawa, wato ƙiftawar idanunka, wato ka kalli nan kamin ka juyo da kanka gadon ya iso. Ya ce Ifiritu kalli nan. Ifiritu na kalla, aka ce waigo. Kamin ya waigo, Annabi Suleiman ya yi addu'a, ya roƙi Allah maɗaukin sarki, wannan gado daga can an kawo shi a gabansa a wannan lokaci. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, yayin da Annabi Suleiman ya ga cikin ƙiftawar ido ga wannan gado a tabbaci a gabansa, wato sai gane Allah ya masa babban ni'ima, ni'ima ta annabtaka. Ƙala sai ya ce haza min fadli rabbi, wannan yana daga cikin falalar Ubangiji na, ya ga a ashkuru am akfur, zan gode masa ko kuma zan butulce masa. Wato kufur a nan gurin kufranun ni'am, wato bijirewa ni'imomi, butulcewa ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce wannan falala ce daga wajen Ubangiji na domin ya jarraba ni, ya ga cewa zan gode masa ko kuma zan butulce masa. Duk wanda ya gode wa Allah maɗaukin sarki ya gode ne domin kansa, wanda kuma ya butulce wa Allah maɗaukin sarki ya ce fa inna rabbi ganiyun karim, lalle Ubangiji na mawadaci ne. In duk duniya kun butulce wa Allah ba za ku yi cutar da Allah da komai ba. Sannan kuma karim, Ubangiji na mai karamci ne. Kun ga wata mu'jiza ga Annabi Suleiman, cikin kiftawar ido an ɗauko gado tun daga ƙasar Yaman an kawo shi ƙasar Sham. To me ya faru a wannan lokaci, alarama?
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Ana kawo wannan gado, Annabi Suleiman kala sai ya ce nakiru laha arshaha, ku caccanja yanayin wannan gadon mulkin nata, wato a caccanja masa fasali, a caccanja masa tsari, a yi partitioning ɗinsa, a sake haɗa shi da wata siga yadda zai zama an canja masa kala. Ya ce nanzur, ya ce domin mu ga Wannan mata idan ta zo a ta hatadi, za ta iya shiriwa ta gane wannan gadon nata? Am takunu min alladhina la yahtadun, ko kuma za ta zama cikin wayanda ba za su iya gane wannan gadon ba? Yanzu yana so ya jaraba intelligence nata, ya ga yaya kaifin kwakwalwarta da kaifin basirarta take a wajen gane abubuwa. To me faru a wannan lokaci, alarama?
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟
Me ta ce?
قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Yayin da Bilqis ta iso, ƙara sai Annabi Suleiman ya ce da ita, a haka za arshuki, haka gadon mulkinki yake? Sai aka nuna mata gadon. A haka za arshuki, haka gadon mulkinki yake? Malamai suka ce akwai dabara da ya mata a wajen tambayar. Ba cewa a haza arshuki, wannan gadon mulkinki ba ne. Da ya ce wannan gadon mulkinki ne, da za ta gane. Amma sai ce mata me? A haka za arshuki, irin wannan ne gadon mulkinki, haka al'arshinki take? To da yake tana da basira, she is very brilliant. Ƙala sai ta ce ka annahu hu, kai ka ce ma shi ne. Ba ta ce shi ne ba, don ba tambayar ta aka ce shi ne ko ba shi ne ba. Ana tambayar ta haka gadonta yake ko ba haka gadonta yake ba. Malamai suka ce nan gurin ya yaba da basirarta, ga alama ta gane gadon duk da canje-canjen da aka masa, amma tun da a iya saninta babu yadda za a iya ɗauko gadon daga can a kawo shi nan kuma a can ta baro shi. To tana jin tsoro kar ta ce shi ne, ya zama ta yi ƙarya, ya zama ba shi ba ne, irinsa ne. Shi yasa sai ta ce ka annahu hu. Ya ce wa utinal ilma min qabliha, an ba mu ilimi tun kamin zuwan ita Bilqis, wa kunna muslimin, sannan mun kasance musulmai. Allah, muna maka godiya da ka sa mu cikin musulmai. To ya kai a wannan lokaci, alarama?
وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين.
Allah ya ce matsalar da Bilqis ta samu a baya, wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah, abinda ta kasance tana bauta koma bayan Allah su suka tare ta, suka hana ta gane Allah. Inna halalle ita kanat min qaumin kafirin, ta kasance cikin mutane kafirai. Da wannan ne malamai suka ce duk wanda ke bauta wani abu ba Allah ba, ko ma wani suna ya kira kansa da shi, to shi Allah kafiri ya kira shi, saboda an ce innaha kanat min qaumin kafirin. Daga sanda kai da ka riƙe wani abun bauta ba Allah madaukakin sarki ba, to shikenan an gama, kalmar kafirci ta hau kanka. Wannan ne dalilin da yasa idan Allah madaukakin sarki ya baka damar gane tauhidi da riƙe tauhidi da gane girman Allah da bautawa Allah shi kadai, ya maka babban ni'ima, sai ka riƙe ka ci gaba da godewa Allah madaukakin sarki. Domin babban bala'in duniya ya kare a same ka kana hada wani da Allah madaukakin sarki a cikin bauta. Kuma duk mai bauta wani Allah sai kaga akwai wauta a cikin harkar, akwai daƙiƙanci, akwai rashin basira, akwai rashin kan gado a ciki. Larabawa kamin zuwan musulunci babu abin da babu gunkinsa. Wani gunkin da itace aka sassaka, wani gunkin ma da dabino aka yi. A samu dabino irin na Saudiya mai zaƙi ɗin nan, a haɗa a dudunkula, a yi katuwar yar bebi a aje, a zo ana mata sujada ga abin bauta. Akwai sanda aka yi yunwa, yunwa ta yi tsanani, wani ya ji yunwa ya shiga uku, ya zagaya bai samu komai ba. Da Allah ya taimake shi ya kewayo ta kusa da ɗakin Ka'aba, ya samu babu kowa, ga gunki na dabino, dabino mai zaƙi gingiringim an aje a cikin ɗakin Ka'aba. Da ya leƙa ya leƙa ya ga babu kowa a ciki, sai ya kama hannun Allah ya karye, ya tura cikin riga ya gida da gudu. Ya je ya cinye hannun ya sha ruwan sanyi. Aka zo aka samu an karye wa Allah hannu, aka taho da gudu aka nemo dabino aka sake masa sabon hannu, aka tsitsine wa wanda ya karye wa Allah hannu. Washe gari kuma aka zo da shi ana yi wa Allah sujada. Idan ya yi sujada sai ɗan ɗago ya rinka leƙawa kar Allah ya ce ga yanan shi ne ya karye mu hannu. Amma wai duk da haka bai gane cewa me ba, bai gane cewa Allah ya kamata a bauta ba. Amru ibn al-Jamuh gunki yake da shi, yana da wani gunki da yake bauta, sunan gunkin Manaf. Kullum ba zai yi bacci ba sai ya je wajen gunkin ya mai bauta, ya mai sujada, sannan ya addu'a, ya nemi gunki ya kare shi, ya bashi tsaro kamin ya je ya kwanta. Ashe 'ya'yansa sun karɓi kalmar shahada wajen Annabi, shi bai da labari. To yaran suna so su yi masa wa'azi, sai suka ƙyale shi, sai ya zo ya gama yi wa gunkin bauta, ya gama, ya je ya kwanta, su sai su zo sai su sace gunkin.
Sai su je su samu wani juji, sai su jefa gunkin a ciki. Da safe ya tashi ya zo wajen gunki zai sujada, ya samu babu shi. Ya rinka bi gida gida, kun ji labarin Manaf? A ce bai zo nan ba. Can sai a bashi labarin ga gunkinsa can, Allahnsa na bauta, an tsince shi akan juji. In ya je ga Allahn kan juji, hankalinsa ya tashi, ya fashe da kuka, ya ɗauko Allahn ya rungume, ya ta kuka, ya ce ka yi tir, ka yi Allah wadai da waɗanda suka yi maka wannan aika aika. Ya je ya wanke shi, ya shafa mai mai, ya fesa masa turare, ya sake aje shi. Sai ya gama bauta ya yi bacci, da safe yau sake zuwa, sai su sake ɗauke Allah, sai su je su sake samun wani juji su sake jefarwa. A na uku sai ya rataya masa takobi, ya ce yau kan duk wanda ya zo ga takobi na rataya maka, kare kanka. Da ya je yana bacci, da suka sace Allah, sai suka samu wata rijiya da ake jefar da mushe, suka samu mushen alade, suka hada da gunkin, suka daure, suka jefa ciki. Yana zuwa sai ya samu Allahnsa na bauta daure da mushe na alade. Ya yi shiru, ya ce kai, anya ko kai Allahn gaskiya ne? Daga ranar ya fara kokonto akan allantakan Allahnsa. Wannan shi ya kawo ya dawo ya yi mai ya musulunta, ya karɓi kalmar shahada. Amr ibn al-Jamuh sai gashi ya musulunta, musuluncinsa ya yi ƙarfi, ƙarshe ya samu shahada a lokacin da aka je yaƙin Uhudu. Bayan Amr ibn al-Jamuh ya rasu da shekara 40, aka yi wani mamakon ruwa a Madina, ruwan ya ci makabartar Uhudu inda wayannan sahabbai da suka mutu a yaƙin Uhudu suke. Mutanen Madina suka je da gudu domin a ceci kaburburan, sai aka samu ruwa ya tona kabarin Amr ibn al-Jamuh. Da aka kalle shi sai aka ga kamar yanzu nan ya mutu. Shekara 40 Allah ya hana ƙasa ta ci namansa. In ka kalli fuskarsa kamar murmushi yake. Da aka taɓa gawar sai aka ji ɗumi-ɗumi irin na gawa, gawar ko hucewa ba ta yi ba shekara 40. As-sahabiyul jalil Amr ibn al-Jamuh. A Makka kowane gida akwai gunkin da ake bautawa. Idan mai gidan zai yi tafiya sai ya samu dutse, wannan dutsen shine Allahnsa, sai ya sa a cikin jaka. Zai tafi da dutsen domin ya bauta wa dutsen a daji. In ya je daji, idan dare ya yi, sai ya samu ƙasa ya tara, ya yayyafa mata ruwa, ya shimfiɗa ƙyalle, sai ya ɗora dutsen, ya yi wa dutsen ɗawafi, sannan ya zo rinƙa yi wa dutsen sujada. In ya gama sannan ya duƙufa yana roƙo, yana to dutse ka bani kariya, dutse an ce dajin nan akwai ƙwanƙwamai, dutse akwai aljanu a dajin nan, dutse ka dutse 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 dutse. Idan ya gama ya ɗauki kayan shi ya sa a cikin jaka ya ta tafiya. In yana cikin tafiya sai ya ga wani dutsen da ya fi wannan kyau, sai ya jefar da tsofan Allah nasa, sai ya ɗauki wannan sabon sai ya sa a jaka. Ku duba wani littafi ma za ka sirar alam bi inhitat al-muslimin na Abul Hasan Nadawi, ya kawo manganu na Shehu Malami Imam Kalbi na irin yadda mutanen jahiliya suke bautar gumaka. Akwai wanda yana tafiya cikin daji, yunwa ta kwakwale shi, yana so zai dafa abinci. In za a dafa abinci sai an yi murhu, murhu da duwatsu nawa ake? Sai ya samu duwatsu guda biyu, ya nemi dutse na uku ya rasa. Ya buga ya buga, kuma ga yunwa ta sa shi gaba. Can sai ya tuno da Allahnsa na dutse a cikin jaka. Sai ya buɗe jaka ya ce ai da na manta. Sai ya ɗauko ya ce to Allah ka yi haƙuri, ka san dai da na samu wani dutsen ba zan saka ba, matsala aka samu. Sai ya saka ya ɗora masa tukunya ya ci gaba da girki. Ya gama ya sha girki kuma ya sake wanke Allahn, ya babba shi haƙuri, ya kuma sake mayarwa cikin jaka, kuma ya ci gaba da yi mai sujada. Ka faɗa min wani irin rashin hankali ne ya wuce wannan. Wannan ita ce ɗabi'ar Larabawa masu bautar gumaka a zamanin jahiliya. To ita kuma Bilkis ita rana take bautawa. Har yanzu akwai masu bautar rana. Akwai masu me? Bautar rana. Ko a nan Kano kaje akwai masu bautar rana. Suna bauta mata yayin da za ta fito da lokacin da za ta faɗi. In rana ta karkata za ta faɗi, sai su fito su ƙura mata ido, su ɗage ƙafa ɗaya, su yi wani haka sai ka ce angulu. Har sai lokacin da ranar za ta faɗi. In ta zo za ta faɗi sai su yi mata sujada, shikenan an gama, kuma sai gobe da safe idan rana za ta fito. To ita Bilkis tana cikin masu bautar rana ne. Shi yasa Qur'ani ya ce wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah innaha kanat min qaumin kafirin. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها.
Na'am.
قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Me ta ce alarama?
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Ila laha da kullu sara. A lokacin sai aka ce da Bilqis, to ki shiga gidan sarauta. Za ta shiga gidan sarauta, fadar Annabi Suleiman. To a lokacin ne ta ga wani technology da bata taba ganin irinsa ba a rayuwarta. Yayin da ta zo za ta shiga cikin gidan sarautar, falamma ra'atu, yayin da ta ga hanyar da za ta bi, inda za ta tsallaka ta shiga gidan sarautar, hasibat hulujjatan, sai ta ɗauka wani kududdufi ne. Sai ta ɗauka me? Wani kududdufi ne. Sai ta ɗauka ruwa ne a wurin. Idan mutum zai shiga ruwa ya zai yi? Sai ya naɗa kafar wando. Wa kashe an saƙaiha, sai ta yaye ƙwabrinta, ta ja zanin ta sama domin kada ta shiga cikin ruwa zanin ta ya jiƙa. A wannan lokaci me aka ce da ita? Qala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Sai aka ce da ita, ke ki sake zaninki, ai wannan da kike gani kadarko ne, gada ce, amma gadar an yi ta ne da gilas mara kauri, wani gilas mai garau-garau, mai felen-felen, bai da kauri, shine wanda aka yi gada da shi. Ƙasar ruwa ne, ga kifaye da su kada da su dorina suna yawo. Saboda yadda gilas ɗin yake garai-garai, ba za ma ka ɗauka akwai gilas a sama ba, za ka ɗauka kawai ruwan ne zalla za ka tsumbula a ciki. Aka ce tattaka ta sama, akwai kadarko na gilas, ɗaram ɗaram za ki tsallaka, ba nutsewa za ki a cikin ruwa ba. Nan take sai ga Bilkis akan gilas tana takawa. Ƙasa kuma menene? Ƙasa ruwa ne, ga ruwa tana gani amma akan gilas take. Kai, ta ga wani technology da ba taɓa ganin irin wannan technology din ba. Qalat, buɗe bakin da sai ta ce, rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah, haƙiƙa ni na zalunci kaina zaman da ne a cikin kafirci a baya. Ta ce, ya Allah, wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Ta ce na musulunta tare da Annabi Suleiman, na miƙa wuya tare da Annabi Suleiman ga Allah Ubangijin talikai. Kenan Bilkis ta zama mai a wannan lokaci? Kenan shi kansa Annabi Suleiman menene? Daga nan ne malamai suka ce musulunci shine addinin annabawa gaba ɗayansu. Duk wani annabi da Allah maɗaukin sarki ya turo, to wannan annabi da musulunci ya bauta wa Allah maɗaukin sarki. Manzo da aka fara turowa a duniya wato shine Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ma Qur'ani ya ce musulmi ne. Ya ce watlu alaihim naba'a Nuhin iz qala liqaumihi.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Annabi Ibrahim ma musulmi ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Wa ya ce masa ya musulunta? Iz qala lahu rabbuhu aslim.
قال له ربه أسلم. قال أسلمت لرب العالمين.
Da shi da Annabi Suleiman, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Annabi Yaquba da jama'ar gidansa, am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut.
كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Kai ana rama, annabi Musa ma musulmi ne.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Annabi Lutu ma musulmi ne, alarama.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Annabi Isa ma musulmi ne, alarama.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم.
Na'am. Wa iz awhaytu ila al-hawariyina.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
A takbir, a takbir, a takbir! Wannan ya nuna annabawan Allah gaba ɗayan su menene? Annabawan Allah madaukin sarki gaba ɗayan su musulmai ne. Kai, aljani ma ba zai shiga aljanna ba sai ya zama musulmi. Wa anna minnal muslimuna.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Faman aslama.
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Wa ammal qasiduna.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Kai alaramma, ba su kadai ba, mala'iku ma musulmai ne. A fagaira dinillahi ya baguna.
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Duk mai son gamawa da duniya lafiya dole ya zama musulmi. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Haqqa tuqatihi, haqqa tuqatihi. Allah ka karɓi rayuwar mu muna musulmi. Shi yasa Bilkis ta ce wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Allah ka gafarta mana. Me Allah ya ce a gaba, alaramma?
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
Mun ce wannan sura ta zo da ƙarin kissoshi na annabawa, sannan akwai annabawa da aka ba da kissarsu, amma sura ta ƙara me? Ta ƙara faɗaɗa bayani. Idan muka lura, surar da ta gabata ta ba da kissa annabi Musa. Wannan surar ma sai ta ƙara faɗaɗa kissar. Sura da ta gabata ba ta yi magana akan kissar annabi Dawud da annabi Suleiman ba, amma ita wannan sura ta ba da labarin annabi Dawud da wa? Da annabi Suleiman. To surar da ta gabata, suratul Shu'ara, ta ba da labarin annabi Saleh. To ita ma wannan surar ta ƙara ba da labarin annabi Saleh, amma wasu muhimman darussa da ke cikin labarin waɗanda ba ambata a cikin waccan sura ba. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce walaqad arsalna, haƙiƙa mun aika, ila samuda, zuwa ga samudawa. Me muka aika musu? Mun aika musu akhahum saliha, dan uwansu annabi Saleh. Annabi Saleh an tura shi zuwa gawa? Zuwa ga ainihin wato samudawa. Da aka tura annabi Saleh zuwa ga samudawa, mai annabi Saleh ya ce da su? Abin da ya ce da su shine ani ibudullah, ku bauta wa Allah maɗaukin sarki, ku kaɗaita Allah da bauta. Mun ji annabawan.
Wannan ne dalilin da yasa al'umma in tana so ta zauna lafiya, to dole ta tsaya ta koyi aƙida, dole ta koyi tauhidi. Duk yadda kuke ganin kun gane addini, idan dai ba kwa koyan aƙida, ba kwa koyan tauhidi daga malumar sunna, to idan aka ci gaba da tafiya, wata rana angulu sai ta koma gidanta na tsamiya. Saboda shirka tana da matsala. In ta ɗauro baƙin zane kuka gane ta, sai ta koma ta ɗauro ja. Idan aka haska aka nuna muku ita kuka gane ita ce, sai ta koma sai ta ɗauro bulu. Duk yadda kai, sai ta canja kamar da za ta ɗauki kafarka ta jefa ka cikin bala'i. Bibiya ta malaman sunna da kusantarsu da sauraron maganganunsu na ilimi shine kaɗai abin da yake tsallaka da ɗan adam daga fadawa cikin shirka. Allah ka raba mu da fadawa cikin shirka. Allah ya ce to amma abun mamaki, da Annabi Salihu ya zo ya fara yi wa mutanen sannan wa'azi, fa izahum fariqani yaktasimun, sai ga al'ummar Annabi Salihu ta kasu kashi biyu. Yaya aka yi ta kasu kashi biyu? Wato kashi ɗaya suka zama musulmai, kashi ɗaya kuma fa suka zama kafirai. Sai ga su yaktasimuna, suna jayayya da juna. Wannan ya nuna tsakanin gaskiya da ƙarya fada ake tun farkon duniya, kuma babu ran da tsakanin ƙarya da gaskiya za a shirya har kiyama ta tsaya. Tsakanin tauhidi da shirka rigima ne, tsakanin sunna da bid'a rigima ne, tsakanin musulunci da kafirci rigima ne, babu ran da za a daina. Kun ga Annabi Suleiman yana zuwa yana yi wa al'ummarsa wa'azi. Qur'ani ya ce fa izahum fariqani yaktasimuna, sai ga ya sun zama Annabi Saleh, sai ga ya sun zama wato bangarori guda biyu suna jayayya da juna. Allah ya gafarta mana. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba larama.
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Al'ada ce ta kafiri kullun cika baki, idan Allah ya isa ya markaza idan bai yi imani da shi ba. Wannan yasa mutanen Annabi Saleh nan take sai suka rinka cika baki suna cewa ka faɗa wa Allah naka ya kawo mana azabarsa. A lokacin da suka faɗa masa wannan magana, ƙala, sai Annabi Salihu ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, lima tastajiluna bi sayyi'ati qabla alhasana, me yasa kuke gaugawar neman mummunan abu kamin kyakkyawa? Ya kuke ƙoƙarin nemo jangwalo azaba ta Allah madaukin sarki a madadin tuba? Ai abin da ya kamata ku yi shine ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Malamai suka ce lima tastajiluna bi sayyi'ati, as-sayyi'a a cikin wannan aya shine al'azab, wato kuna masu gaggawan nemo azaba, jangwalo azaba da kanku akan ta faɗo muku maimakon alhasana. Menene alhasana? Alhasana a cikin ayar shine tuba. Me ya hana maimakon ku nemi azaba ku tuba mana ku koma zuwa ga Allah madaukin sarki? Sai ya ce da su laula tastaghfiruna Allah, me ya hana ku nemi gafarar Allah madaukin sarki? La'allakum turhamun, ko za ku samu jin kai daga wajen Allah madaukin sarki. Malamai suka ce wannan yana nuna yalwa ta rahama ta Allah madaukakin sarki. A daidai lokacin da mutane ke cewa Allah ya kawo azaba, shi kuma Allah madaukin sarki ta harshen annabinsa a daidai wannan lokacin shi kuma yana kiransu zuwa ga me? Yana kiransu zuwa ga tuba, yana kiransu zuwa ga rahama, ga samun gafara. Da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya fi ƙaunar bawansa fiye da yadda uwa take ƙaunar ɗanta. Ai kaga ƙaunar uwa ga ɗa ma bata kai ga irin wannan ƙaunar ba. Lokacin da yake cewa in ba tsoro ba a kawo azabar, shi kuma daidai wannan lokacin Allah yake cewa mai hana shi ya tuba. A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an je an yi yaƙi, an kamo bayi da kuyangi. Akwai wata kuyanga wacce aka kamo, kuyangar tana da jariri, jaririn shi ma an riƙe shi a matsayin fursuna, yana hannun wani sahabi. Ita kuma wannan kuyangar tana hannun wani sahabi a ɗaure. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga halin da take ciki, sai tausayi ya kama shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sarkin tausayi, sai ya ce a kwance wannan kuyanga. Nan take aka kwance ta. Ana kwance ta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dawo a miƙo mata ɗanta. Ana miƙa mata ɗan, ta rungume ɗan, ta ƙaƙube shi a ƙirji, tana ba shi mama yana sha. Hallin sha ido take yi saboda daɗi, ta ma manta da cewa fa ita baiwa ce, saboda ga ɗanta an dawo mata da shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kalli wannan san ɗin, sai ya ga akwai abin da zai yi wa jama'a wa'azi da shi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sanda ya samu dama ta yin wa'azi sai ya yi wa'azi. Duk abin da ya faru wanda a ciki akwai wani darasi da ya kamata ya koya wa al'umma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koya wa al'umma. Sai manzon Allah ya kalli sahabbai ya ce yanzu kuna ganin wannan kuyanga za ta iya ɗaukan wannan jaririn nata ta jefa cikin wuta? Sahabbai suka ce ya Rasulallah, Yaya za a yi wannan kuyanga ta ɗauki jaririn ta ta jefa cikin wuta? Ai ba zai yiwu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, saboda me ba zai ta jefa jaririn a cikin wuta ba? Suka ce, ya Rasulullah, saboda tsananin san shi da take, gaida take ƙaunar shi, tana baiwa amma ta rungume shi har ta manta da ita baiwa ce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to wallahi son da Allah yake yi wa bayinsa ya fi son da wannan kuyanga take yi wa ɗan nan nata. Shi yasa in kaga Allah ya ce a kai ka wuta, ka dakuna da yawa, ka jagwalgwala abin yadda ba zai gyaru ba. Idan akwai yadda zai gyaru, Allah ba zai barka ka tafi wutar jahannama ba, saboda tsabar tausayi da rahama ta wa? Ta Allah maɗaukin sarki. Shi yasa Allah maɗaukin sarki a hadisi kudusi yake cewa, ya kai ɗan adam, da za ka zo mun da zunubin da ya kai cikin duniya amma baka taɓa yi mun shirka ba, to ni kuma zan zo maka da gafara wacce ta kai cikin duniya. Gafara cikin duniya ta samu zunubi cikin duniya, sai ta ruguza shi gaba ɗaya, a samu neutralization reaction. Wannan yake nuna maka faɗi na gafara da rahama tawa? Ta Allah maɗaukin sarki. A ce za ka iya zuwa da zunubi cikin duniya, Allah yana iya zuwa maka da gafara cikin duniya, matuƙar ya tabbata baka zo wa Allah maɗaukin sarki da shirka ba. Wannan yake nuna maka tsananin ƙauna da tsananin tausayi da soyayya wacce take tsakanin Allah maɗaukin sarki da bayin shi. Wannan ne yasa cikin sunayen Allah ya zama na sunaye ne da dama wato masu daɗi. A cikin sunan shi akwai Ar-Rahman, mai rahama. Wannan zai ji yadda kai siffa ta Ubangiji. Akwai Ar-Rahim, mai jin ƙai. Akwai Al-Gafur, mai gafarta zunubi. Akwai Al-Wadud, mai tsananin soyayya ga bayinsa. In aka ce Alwadud, soyayya mai zurfi, soyayya da tafi ƙarfin soyayya da ke tsakanin wato ainihin uwa da ɗanta. Irin wannan soyayya ita ce wacce Allah maɗaukin sarki wato yake ainihin wato yi wa bayinsa. Ya Allah, ka sa muna cikin masu samun irin wannan ƙauna da soyayya taka. Sai Allah ya ce, laula tastaghfiruna Allah, me ya hana ku nemi gafarar Allah maɗaukin sarki? Maimakon ku ce Allah ya kawo bala'in, a madadin haka ku nemi gafarar Allah maɗaukin sarki mana, la'allakum turhamun, ko Allah maɗaukin sarki zai ji kanku, zai ji tausayinku. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku riƙe istighfari, ku yawaita neman gafarar Allah. Istighfari yana da romo da yawa, istighfari yana da fa'ida da yawa, istighfari yana da lada da yawa, istighfari yana sa Allah ya kankare zunuban bayi, istighfari na sa Allah ya janye wa jama'a bala'i. Duk yadda bala'i ya bala'i, wannan bala'in da muke ciki, in muka lizimci istighfari, muna yawan neman gafara wajen Allah, muna sa ra Allah maɗaukin sarki ya karɓi wannan gafara, Allah ya musanya wannan bala'in da muke ciki ya kawo mana rahama. Ku yawaita istighfari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace rana yana yin istighfari sama da sau 70. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace rana yana yin istighfari sau 100 a matsayinsa na wanda Allah ya gafarta masa gabatar da wanda ya jinkirtar. Da wannan ne malamai suka ce a zikirinka na safe a kowace rana aƙalla ka tabbatar da cewa ka yi istighfari, ka nemi gafarar Allah maɗaukin sarki aƙalla sau 100 a kowace rana. Istighfari na kawo wadata, istighfari na yaye talauci, istighfari na kawo ruwan sama, istighfari yana ba da haihuwa, istighfari na raba bawa da talauci, istighfari na janye bala'i, istighfari na kawo rahama, istighfari na sa amfanin gona ya kyau, istighfari na sa ƙoramai su yi albarka, istighfari na sa gidaddaji su yi albarka. Shi yasa Annabi Nuhu da ya zo magana da jama'arsa sai ya ce, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me Allah zai wa masu istighfari?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Me Allah zai kara musu da shi?
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم، ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Ya ku bayin Allah, ku riƙe istighfari, shine zai kawo warware matsalolinku duniya da lahira. Allah ka gafarta mana. Annabi Nuhu ya ce wa mutanensa, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana gafara, lalle shi Allah madaukin sarki mai yawan gafara ne.
Idan kuna istighfari, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sake sama ta zubo muku da ruwa mai yawa, kuma ruwa mai albarka, ba ruwa mai rusa gidaje ba. Ashe idan an samu fari, an rasa ruwan sama, me ya kamata ya Allah ya kawo ruwan sama? Ai ta istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai kara muku dukiya. Duk jama'a da ke son tattalin arzikin su ya kyau, su lizibci istighfari. In talauci ya matsa ma lamba, riƙe istighfari. In duniya ta yi ma daurin has, daurin alawar lemu, daurin tontom, ta kulle ka sama, ta kulle ka kasa, rungumi istighfari kai ta yi ka'in da na'in, sai ya ji Allahu laka makhrajan. Allah sai ya sama maka fita a wannan lokaci. Shine yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina, zai baku yaya. Idan kuna istighfari, Allah zai baku yaya, ‘ya'ya masu albarka wanda za su amfane ku, su amfani musulunci. Shine wa banina wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai sanya lambunan ku da gonakin ku su yi albarka, inji Allah. Wa yaj'al lakum anhara, Allah zai sa koramai da rafuka da tafkuna naku su yi albarka, inji Allah madaukin sarki. A waccan ayar Allah ya ce ku yi istighfari, ku nemi gafarar Allah madaukin sarki. In kun yi wannan, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sake sama ta rinka kwararo ruwa a kanku. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku, ya ƙara muku ƙarfin addini kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin siyasa kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin tattalin arziki kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin ilimi kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin yawa kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin wadata kan ƙarfinku na da. Duk wanda ya kara da ku sai kun gan shi a ƙasa, ba zai samu nasara akan ku ba. Shine wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Duk neman agaji da muke a wajen Allah maɗaukin sarki, mu koma zuwa ga Allah, mu yi ta neman gafaran Allah, mu yi ta istighfari. Ya Allah, laifin da muka yi maka ka jarraba al'ummar musulman Najeriya cikin halin da suke ciki, ya Allah mun tuba, ka gafarta mana, ka yaye mata. Mu riƙe wannan, mu ta yi, mu gani Allah maɗaukin sarki zai karɓi addu'ar mu. Ba zan manta ba, ga shugaba Abdullahi Bala Lau, aikin hajjin da aka yi wanda ya gabata, ba a taɓa samun aikin hajjin da alhazan Najeriya suka koma ga Allah kamar wannan aikin hajjin ba. Mun zagaya tanti tanti na jihohi, duk inda ka je alhazai kuka ake, ana karanta Ƙur'ani, ana ya Allah ka kawo musulman Najeriya agaji. A Arafa duk inda ka zagaya kuka ake alhazai, ana karanta Ƙur'ani, ana istighfari, ana kankan da kai ga Allah, ana lallashin Ubangiji, ya Allah ka kawo agaji. Kun san wani abun mamaki? Nan take Allah ya nuna mana shine Allah. Mun baro Arafa, muna isowa Muzdalifa. A cikin wannan dare da muka baro Arafa, kamin mu ankara sai labari da dumi-dumi mai ƙarfafa gwiwa. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Muka ce ɗaya. Ba a ƙara daɗewa ba. Muka ce nawa? In Allah ya da saura na uku. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.